أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
ألف لام ميم.
ألف لام ميم.
ذلك الكتاب لا ريب فيه.
ذلك الكتاب لا ريب فيه.
هدى للمتقين.
هدى للمتقين.
الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون.
الذين ينفقون يقيمون الصلاة ومما رزقناهم.
الذين والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك.
والذين
والذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة.
والذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة.
ومما رزقناهم ينفقون.
ومما رزقناهم ينفقون.
والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك.
والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك.
وبالآخرة هم يوقنون.
وبالآخرة هم يوقنون.
أولئك على هدى من ربهم.
أولئك على هدى من ربهم.
وأولئك هم المفلحون.
وأولئك هم المفلحون.
To, alhamdulillah, masha Allah, muna godiya ga Allah madaukakin sarki da ya nuna mana rana ta saukar da wannan ɗalibai, ‘ya'ya, ƙanne a gare mu. Abubuwa guda uku nake so in ja hankali zuwa gare ku, kamar yadda masu saurari suka saurara cewa mun saukar da ku da ɗaya daga cikin riwayoyi waɗanda suka tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce riwayar Imam Hafs wadda aka karɓo daga Imam Asim. Kamar yadda aka sani cewa Alƙur'ani shine shiriya ga al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuma duk wanda ya riƙe shi ya riƙe shiriya. Da ina kira zuwa gare ku, manzon sallam ya lissanta mana a hadisai guda biyu, guda na razanarsuwa ga makaranta Alƙur'ani, guda kuma yana bushara ga makaranta Alƙur'ani. Hadisi na farko, manzon sallam yake cewa: "Iqra'ul Qur'an qabla an ya'tiya aqwamun yaqra'unahu wa la yujawizu hanajirahum." Ku karanta Alƙur'ani kamin zuwan wasu mutane waɗanda suna karanta Alƙur'ani amma Alƙur'anin bai wuce maƙogwaronsu ba. Kun ga wannan, kamar wannan lokacin da mun cin mashi, wasu na karatu ba don Allah ba, wasu na karatu don a ce sun iya, wasu na karatu don a ce su ne gwanaye, wasu na karatu don su ci musabaka, wasu na karatu don su alfahari da shi. Gashi nan dai abubuwa daban-daban. Hadisi na ƙarshe kuma, Wanda wa sallam yi muna bushara ya ce: iqra'ul qur'an fa innahu ya'ti yawm al-qiyamati shafi'an li ashabi. Ku karanta alqur'ani domin alqur'ani zai zo ranar kiyama yana mai ceto da ma'abutansa. Don haka a karanta alqur'ani don Allah, kuma a karanta shi don neman yarda Allah. Sannan kuma ku sani, kamar yadda malami na farkon da ya nasiha, cewa yanzu ne kuka aza ɗan ba, yanzu ne kuka samu mabuɗi na shiga gonar ilimi. Kada ku zo kuna haɗaka haɗa, kuna ganin cewa ku kun sauka ko ku kun haddace alƙur'ani, kuna jaya da maluman ku, kuna musu rashin ladabi, kuna gwada musu ku kun isa. Kada a samu wannan gare ku. Asali yanzu ne za ku fara karatu, yanzu ne za ku fara karatu. Don haka muna godiya da jinjina zuwa ga maluman ku wanda suka tsaya ba dare ba rana suka karantar da ku. Haka nan muna jinjina ga iyayenku waɗanda su kuma suka ci gaba da ɗaukar ɗawainiyar ku, a biya muku kuɗin makaranta, a yi maku uniform da sauran abubuwa dai. Don haka ku riƙe wannan alƙur'ani kuma ku yi aiki da abin da kuka karanta. Magana ta ƙarshe shine kira zuwa ga mahalarta wannan walima ɗin, cewa na ji nasihohi da an kai daban-daban wa'anda ya kamata a tallafa ma wannan makaranta. Ga alama idan muka duba muna ganin cewa wannan makaranta ma ta matse da inda take. Allah ya nuna mana cewa wani cikin mahalarta wannan taro ya ce zai sa a kware wannan makaranta a aza mata gidan sama domin tana yin ɗauka. Allah ya sa mu dace. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Muna gode ma duk baƙin da muka gayyata wannan taro mai ɗimbin tarihi, tun daga uwayen yara da ɗalibai da manyan baƙinmu da maƙota da 'yan uwa da abokan arziki waɗanda muka gayyata wannan taro namu mai muhimmanci, kuma suka amsa wannan gayyata tamu. Muna ma kowa godiya akan wannan wato girmamawa da amsa gayyatar mu da suka yi. Ubangiji Allah mai da kowa gidan shi lahiya. Bayan haka kuma muna ƙara kira ga ɗalibai waɗanda Allah ya ba wannan baiwa ta sauke littafin shi mai tsarki Alƙur'ani, na cewa su ƙara zage dantse, su mai da himma. Yanzu sun ka fara, ba su yi komi ba. Kasancewar sauka ta Alƙur'ani ko kuma haddace wani sashi nashi kamar ɗigon ɗan bani ko kuma ƙwanƙwasa kowa ce na farawa a cikin neman ilimi na addinin Musulunci. Dama ita wannan makaranta ba wai makaranta ce kawai ta karatu Alƙur'ani ba, a'a, makaranta ce wadda aka samu suna Aisha, wato Qur'ani memorization, wato a'a, menene dawanci su da tahfizul Qur'ani wa dirasatul Islamiyya, wato makaranta ce wadda take koyar da hadda Qur'ani kuma da darussa na addinin Musulunci. To saukar Alƙur'ani ba shi ne kaɗai ba. Ina kira ga ɗalibai a ci gaba da faɗaɗawa wurin neman ilimi, domin ilimi kamar yadda muka sani shi ne gishirin zaman duniya. Fata na Ubangiji Allah ya sa mu da muka fara wannan taron lahiya, Allah ya sa mu gama shi lahiya, ya mai da kowa gidan shi lahiya. Sannan kuma muna gode muku, mun gode, mun gode, mun gode, godiyar da ba ta da adadi. Allah ya saka mu kowa da
La ilaha illallah. Jawab, amsa, ma'anaha, ma'anarsa ita ce, la ma'budu bi haqqin illallah, babu abun bauta da gaskiya sai Allah. Su'al, tambaya, aina Allah, shi ina Allah yake? Jawab, amsa, Allahu fis sama'i, Allah yana a sama. Mustawiyan ala arshi, ya daidaita kan arshi. Jawab, su'al, tambaya, hal yara Allahu fid dunya, shin ko ana ganin Allah a cikin duniya? Jawab, amsa, Allahu la yara fid dunya, ba a ganin Allah a cikin duniya. Su'al, tambaya, hal al-mu'minuna yarawna Allah yawmal qiyamah? Shin mu'minai za su ga Allah ranar tashin alkiyama? Jawab, amsa.
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فضائل تلاوة القرآن وتعلمه وتعليمه. عن عثمان رضي الله عنه قال: خيركم من تعلم القرآن وعلمه.
رواه البخاري. وعن ابن مسعود قال: من قرأ حرفا من كتاب الله فله به حسنة، والحسنة بعشر أمثالها. لا أقول ألف لام ميم حرف، ولكن ألف حرف ولام حرف وميم حرف. رواه الترمذي. وقال حديث حسن صحيح. وعن عبد الله بن عمرو عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: يقال لصاحب القرآن: اقرأ وارتقي ورتل كما كنت ترتل في الدنيا، فإن منزلتك عند آخر آية تقرأ بها. رواه الترمذي. السلام عليكم ورحمة الله.
Qur'ani mai girma, kuma cikin iyawa Allah a wannan lokacin zuwa yanzu mun samu ɗalibi 20 waɗanda suka sauƙi Alƙur'ani mai girma tun daga Fatiha har zuwa Suratul Nas. Wannan ba ƙaramar nasara ba ce da muka samu. To, kamar yadda muka sani a taƙaice, duk inda aka ce akwai nasara to akwai matsala, ko kuma in ce wasu abubuwa akasin nasarar da ake fuskanta. Babban abun da muke fuskanta a cikin wannan makaranta tamu, akwai ƙarancin ajujuwa ga ɗalibanmu. Idan muka lura, makarantar na ajujuwa guda uku ɗaya ne suke. Akwai ajujuwa kusan guda biyu ko guda huɗu ma zan ce, duka haɗe suke cikin aji guda biyu, wanda kowane aji ya kamata a ce yana da ɗaliban shi, kowane ɗalibai suna da ajin su daban, ba wai a ce waɗannan karatun su daban, waɗannan karatun su daban, amma su aji guda suke. Wannan babban matsala ce da muke fuskanta a cikin wannan makaranta ta ƙarancin ajujuwa. Abu na biyu daga cikin matsalolin da muke fuskanta, abubuwan amfaninmu da muke amfani da su a wannan makaranta. Kamar yadda muke gani, tagogin wannan makaranta, tabarmin wannan makaranta, kusan rijiyar da muke amfani da ita tana zaizaya. Duk lokacin da aka ce damana ta kama, ko yaushe ana tunanin cewa in ba Allah ya tsare ba za a daina amfani da ita. Wannan matsala ce da muke fuskanta a wannan makaranta, kuma kuɗin da ake samu ga wannan makaranta ba za su iya isa a ce an biya malamai ba, kuma an zo an yi wasu abubuwa na hidimu bukatun makaranta ba. Wannan matsala ce da muke fuskanta a cikin wannan makaranta. Babban matsala kuma da gaske har yanzu akwai rashin samun kulawar iyayen yara ga karatun yaransu. Mahaifi zai turo yaron shi makaranta, yaro yana iya shekara guda baka san kai malamin shi, baka san wane ne mahaifin shi ba, mahaifin shi bai san kai wane ne wanda yake karantar mai da yaron shi ba. Wannan babban matsala ce. Kamar yadda muka sani, wannan tarbiyya ce Allah ya ɗora muna, nauyi ne Allah ya ɗora muna da mu da iyaye, dole ne sai mun tsaya mu sauke wannan nauyin. Idan malami zai iya tsayawa ya ɗauke maka nauyin da Allah ya ɗora ma, to kai ma ya zama wajibi ka tsaya ka kula da wannan malamin, ka san da shi lokacin da yake kula maka da yaron ka, don wannan haƙƙi ne gare ka na karantar da yaron. Idan baka zo ba, baka san wane ne yake ba yaron ka tarbiyya ba. Shin wanda yake ba yaron ka tarbiyya shi kan shi mai tarbiyyar ne? Idan bai da ita, ba zai iya ba yaron ka tarbiyya ba. Ya kamata a ce akwai communication tsakanin iyayen yara da kuma malaman makaranta. Iyayen yara za su dinki bibiyar makaranta, wani hali 'ya'yansu suke ciki, ya yanayin karatunsu yake. Ba mu samun wannan. Da yawa yanzu akwai daga cikin iyayen yara waɗanda kusan shekara 3 ɗin nan ba mu ma san su ba, ba su san mu ba, ba mu taɓa ganin su ba, ko sun turo yaran su. To yana ganin ko akuya ce ka ba mutum ya kula ma da ita, ya kamata ka dinki bibiya ka gano ya yake kula ma da ita, ya yake kiwon wannan akuya, tana samun abinci yadda ya kamata. Balle dan adam da Allah ya karrama shi, ya darajanta shi, kuma Allah zai maka tambaya akan shi gobe alkiyama. Wannan babban matsala ce da muke fuskanta ta rashin samun kulawar iyayen yara ga makaranta. Babban matsala ta ƙarshe kusan wadda ita ce mafi muhimmanci, ita ce matsalar rashin biyan kuɗin makaranta cikin lokaci. Za a zo wata ya ƙare, mun sani ko ga kuma duk wanda zai saya yaron shi makaranta za a yi bayanin cewa za ka biya kuɗin makaranta daga 25 ga kowane wata zuwa 5 ga wani sabon wata, kwana 10 za a baka. Amma yanzu haka akwai waɗanda za ka ga ana biya su kusan wata 5, wata 6, wata 7 sun ƙi biyan kuɗin makarantar nan tasu. Shin ba su tunanin malaman nan da suke samu suna gudanar da rayuwarsu? Idan Allah ya ɗora maka ciyar da 'ya'yanka, Allah ya ɗora maka karantar da 'ya'yanka. In kai ba ka da lokacin tsaya karantar da su, ka kai mu wani ya karantar ma da su.
Haƙƙi ne gare ka, wajibi ne akan ka ka biya waɗannan kuɗin cikin lokaci. Idan baka biya ba, Allah zai tambaye ka. Kamar yadda muka sani, wannan bashi ne. Idan ka mutu, ko da ɗan aljanna kake, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana cewa ƙofar aljanna ba za ta buɗe ka shiga ba har sai ka biya duk wani bashi da ake binka.
Riga ta gabata, ɗalibi daga cikin ɗalibai ya karanta hadisai na Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda malami daga cikin wayannan malamai ya fassara wannan hadisi. Mafi yawanci daga cikin mutane kuma sun ji abubuwan da hadisan nan suka kunsa. Abu na farko da zan yi magana akan shi a nan shine, mu sani Allah subhanahu wa ta'ala shi ya halicci bayi da dukkanin komai, kuma ya zaɓi waɗansu daga cikin bayi ya aza su a ɗansu wurare wanda bai aza saura ba. Wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar. Ubangijinka shine yake halitta abun da ya so, sannan kuma ya zaɓi wanda ya so a lokacin da ya so. Wannan Alƙur'ani mai girma da muke gani baiwa ce daga Allah subhanahu wa ta'ala da kuma karamci irin nashi, ya zaɓi wasu daga cikin bayi ya ba su Alƙur'ani mai girma saɓanin sauran bayi daga cikin bayin shi. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa: "Thumma awrathna alkitaba alladhina istafaina min ibadina." So tun daga nan za mu gane cewa zaɓi ne na Allah subhanahu wa ta'ala, ya zaɓe ka, ya sa ka kasance makarancin Alƙur'ani mai girma, mahaddacin Alƙur'ani mai girma. A lokacin da waɗansu yara suke a makaranta suna koyon Alƙur'ani, a daidai lokacin ne waɗansu suke filin bal suna koyon ƙwallo. Lokacin ne ake samun waɗansu daga cikin mutane suna kasuwa suna koyon kasuwanci. Lokacin ne za a samu wasu daga cikin mutane suna waɗansu wurare suna koyon waɗansu abubuwan da ba Alƙur'ani ba. So ka sani, ya kai ma'abuci Alƙur'ani mai girma, daraja ce Allah subhanahu wa ta'ala ya baka fiye da kowa. Shi yasa cikin hadisi Annabi sallallahu yake cewa: "Khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allama." Mafifici daga cikin ku shine wanda ya nemi ilimin Alqur'ani, sannan bayan ya nemi ilimin Alqur'ani kuma ya je sanar da shi. Wannan matashiya ce gare ku, ya ku yan uwa makaranta Alqur'ani mai girma da kuma mahaddata. Kamar yadda bayani ya gabata, kada ka ɗauka cewa ka sauƙi Alƙur'ani shikenan ka gama karatu ka zama malami. Lokacin ne ka saka ƙafarka a cikin neman ilimi. Ya kai mahaddacin Alƙur'ani mai girma ko wani sashe, kai iya ƙoƙarinka ka haddace abin da ya rage maka na Alƙur'ani mai girma, sannan ka nemi taimakon Allah subhanahu wa ta'ala, kuma ka yi ƙoƙari ka ɗabi'untu da ɗabi'u nan irin na Alƙur'ani. An tambayi Aisha radiyallahu anha daga halayen Annabi sallallahu alaihi wasallam, ta ce: "Kana khuluquhul Qur'an." Ɗabi'un Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance gabaki ɗin shi Alƙur'ani. So kada ka ɗauka Annabi sallallahu alaihi yana wata rayuwa wajen abin da yake a cikin Alƙur'ani. Gabaki ɗaya rayuwar shi ta taƙaita ne a cikin Alƙur'ani mai girma. So ka yi ƙoƙari a matsayinka na mai koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam ka ɗabi'untu da irin waɗannan ɗabi'u iya ƙoƙarinka, abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙaddara maka na kyawawan ɗabi'u a ƙarƙashin wannan jagoranci na Alƙur'ani. Ya kai ɗan uwa musulmi, ka sani yana daga cikin darajoji na Alƙur'ani mai girma, ranar gobe alkiyama, lokacin da aka tara bayi domin hisabi, za a sauko da rana a bisa kawunan mutane tana gasa su, gwargwadon laihinka, gwargwadon yadda zuha zai dinga haɗiye ka. Wani ma zuha zai kai ya haɗe wuya ne ga baki ɗaya, ya zama yana zallo ne domin ya ga abin da idanu za su iya gani mashi.
مناع للخير معتد أثيم عتل بعد ذلك زنيم. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من مشى بالتميمة بين اثنتين سلط الله عليه في قبر من النار تحرقه إلى يوم القيامة. وبعد السلام، تحية لملتنا وآمان لذمتنا لذلك أقدمها إليكم، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ya taso ne cike da karsashi tare da tara hujjoji masu gamsar da mai sauraro. Wai mata, kun san me ake ce mai giba? Ban ku jiya wata rana sai da Aisha radiyallahu anha tana gaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai wata mata mai tsawon gaske ta shigo ta tambaya wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Tana fita sai Aisha ta ce, "Ya Rasulullah, wannan mata akwai tsawo."
Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma Aisha ta yi maka lafazi irin na giba. Sai Aisha ta ce, ya Rasulullah, ban faɗi wani abu face abin da take da shi ya. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, kin faɗi abin da yake mafi muni daga gare ta, kuma idan ta ji ba za ta ji daɗi ba. A wata riwaya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce ma Aisha ta zubar da naman da ta ci. A ƙarshe Aisha ta tuba saboda ita ba ta san me ake ce ma giba ba. Da haka wallahi mata ku yi taka tsantsan, mafi yawancin kalma na wutar jahannama ne. Annabimancin naku har ya kai mu annabawa ba ku bari ba. An samu wata mata wadda ta yi kwana 40 tana shirya annabimanci wa annabi Allah. Dan dai ta tozartar da shi, wato Annabi Musa. Idan ya zo wa'azi yana cewa duk wanda ya zina yana da aure hukuncin sa shi fa, sai ta ce ko kai ne? Idan ya ce eh, sai ta ce to yayi da ita. Kun ga wannan ta yi ƙarfin, wannan mata ta yi ƙarfin hali akan haka, dan da wai su ƙaro da su biya ta wasu kuɗaɗe masu yawa. Kun ga ya kasance ko da an ce maza suna annabimanci, to mata ne suke gwada musu hanyar da za su musara.
ذلك شيء فيه فقد بهت. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نعم. وبعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Namiji mai magana ke cewa wai mata kun san abin da ake ce ma giba. Ai ku ne za mu tambaya, domin mu mun kiyaye ta a bakunan mu, kuma mun kiyaye ta a gidajen mu. Abin da ya rage mana shine yaƙi da zukatan, ko shi yaƙi ne mai wahalar gaske. Akwai wata kissa inda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake zaune da sahabbai, sai suka ji wani wari, sai suka tambaye manzo Allah sallallahu alaihi wasallam warin mi ne? Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce musu warin wasu mutane ne da suke zaune yanzu haka suna gibar wasu bayan Allah mu. An tambayi malamai yanzu me yasa ba a jin wannan wari? Saboda yanzu gibar ta yi yawa, warin ya game duniya. Ai hattara maza, sannan ku ce har annabawa ba za ku bari ba. Akwai inda Allah yake karanto mana a cikin Alƙur'ani yana cewa hammadin mashayin binami manna'in lil khairi mu'tadin athim mu'tallin ba'da zalika zalim. Ƙarshe idan aka karanta musu Alƙur'ani sai su ce wannan kissar irin ta mutanen farko ce, wannan annabi wa ake yi ma annabimanci? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dole mu faɗa tun da Alƙur'ani ya faɗe su. Bissalam.
يستخفون من الله ولا يستخفون من الناس ولا. بسم الله الرحمن الرحيم. وقال تعالى: يستخفون من الناس ولا يستخفون من الله وهو معهم. الآية. صدق الله العظيم. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا يدخل الجنة نمام. أحييكم أيها السادات الكرام بتحية طيبة مباركة، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Zan fara da wannan ayar wanda Allah ta'ala ya ce suna koyewa daga idanun mutane, suna aikata abin da suke so na ɓanna, amma ba sa jin kunyar Allah, tare da cewa yana ganin su a duk inda suke. Sannan Annabi sallallahu alaihi wa sallam yana cewa annamimi ba ya shiga aljanna. Bukhari da Muslim suka rawaito. Ai mata ba ku da bakin magana. Mafi yawancin abin da zai kai ku wutar jahannama giba ga ku haɗi da annamimanci, haɗa wani da wata ko haɗa wata da wani faɗa. A yau in ka gaba za ga annamimanci ya uwarta ya ja mata aka sako ta. Ta kai mace ta shirya ya uwarta annamimanci ta haɗa ta da mijinta, ita kuma ta koma ta aure shi. Mun sha ganin haka. Matan zamani, asibiti giba, gidan biki giba, makaranta annamimanci. Shi yasa aka hana ku zuwa masallaci, dan kada ku je masallaci ku yi annamimanci, masallaci ya burka. Sannan mu dubi kissar matar waliyan Allah na wanda ake kira Shamun al-Ghazi. An yi shari'a banu Isra'ila. Mutane sun yi sun yi su ga bayan shi amma ya waye. A ƙarshe suka kama shi suka ɗaure amma ya waye. A ƙarshe ya kwashe sirrinsa gaba ɗaya gaya matarsa irin abin da za a yi ana son a yi nasara a kansa saboda amincewa. Wallahi matar nan sirrin mijinta ta ɗauka ta gaya masa. Suna zuwa suka kama shi suka ɗaure shi, suka tafi da shi, suka ganga yanka gaba shi bayan gaba. Abin mamaki, wallahi matar tana a tsaye a gabanta aka yi. Amma Allah ya halakar da su da ita gaba ɗaya. Ginar da suka ɗaure shi ta taɓa guda da su haka ita annamimiya. Da haka mata ku yi wallahi ba ku da bakin magana ku.
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقال تعالى: ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد. الآية. وفي حديث رسول الله صلى الله عليه وسلم: كل مسلم على المسلم حرام دمه وماله وعرضه. رواه المسلم. أولا أقدم بتحية أيها الرجال، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa ba'd. Wai hutu na mai riga dariya, in ba haka ba ya za ku ci asibiti kamar gidan biki ce, hatta ma makaranta sai ku yi giba. To a tambaye ku yan birni, akwai wurin da ba ku shimfiɗa tabarma mai suna zauna munafiki, ku da kanku ne kuka sa mata wannan suna. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana cewa ka je gida inda iyalinka ka zauna tsawon sa'a ɗaya ya fi ka je itikafi a masallaci na wani. Sannan ma a makabarta wallahi kuna gida, sai ku ga mutum ya koma gefe ya tabbata kansa ni yake yi, uwa uba ya an zauna amsar gaisuwa, babu abin da ba sa faɗi.
السلام. قال عليه الصلاة والسلام: الرجل يبني ثم يتوب فيتوب الله عليه، وأما صاحب الغيبة لا يغفر له حتى صاحبه. أحييكم بتحية العزة والكرام، تحية المقبولة عند الله، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Tabbas mu maza ba san mu da giba ba tun asali, balle annamimanci. Giba kam a wurin ku ta yi mazauni, turan gini turan zane. Ai yawan gibar ku da annamimancin ku ya shagaltar da ku ba ku samu shiga aljanna ba. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce ba ku da yawa a cikin ta. Saboda kwarewar ku ta annabawa ba ku bari ba. Idan muka duba matar annabin Allah, matar annabi Lutu, idan annabi Lutu ya yi baki, ta sanya da za ta yi ta sanar da kafirai munafukan Allah, ta ce da su idan kun ga ya yi baki, idan kun ga na hura wuta to ya yi baki, idan kun ga babu to babu abun mamaki, ta san suna mayar da maza mata ne. Amma saboda tsabar kwarewarta ta yadda duk abin da zai faru ya faru. A sanadiyar haka ne Allah ya jirgita garin ya a sanadiyar haka ne Allah ya a sanadiyar haka ne Allah ya maganin jirgidar masa, aka halaka ta da duk wani munafiki irin ta. Mata, ku kama bakin ku, kada ku manta shaitan ya ce kun manyan abokan sani a ko'ina, amma ya ce banda wuri ɗaya, shine lokacin da kuke tafiya ku sai ku ce wa ɗaya da dakata za ku gana. Abin da yake cewa wallahi sun ba san don ban san abin da suke kullawa ba. Mata, wallahi ku tara baki shi ke yanke wuya. Shaitan ya ce kun fi ƙarfinsa, ina ga mu ma sai ta mu bisala.
بسم الله الرحمن الرحيم. وقال تعالى: ولا كل حلاف مهين هماز مشاء بنميم. الآية. وفي الحديث: من اغتاب أخاه المسلم حوله الله قبله إلى دبره يوم القيامة. وبعد، صدق رسول الكريم. وبعد، أولا نقدم بتحية التي لا لغو فيها ولا تأثيم، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wai me yasa maza ba za ku bari bani ya kwana ba? To ku sani, idan kuka ce muna kul, za mu ce muku tas. Mu ta fannin giba da annamimanci tunin mata al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam muka yi watsi da su. Ka ce Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ya leƙa a aljanna bai gan mu ba. To ko kuma kun manta sanadiyar mu ne Allah yake ɗaukaka darajar ku har ku samu ku shiga aljanna. Ku sani in ba mu ba ku. Zancen matar Annabi Lut ko mu kan mu yi da al'amarinta. Allah ya ƙara dubun la'anta a gare ta. Amma kada ku manta, annamimai ne suka ba annabi wahala wajen kira zuwa a zuwa a ga Allah. Sun san gaskiya amma munafunci ya hana su bi. Abu Jahal da Abu Lahab, ko akan su na tsaya zan iya cika littafi biyu akan annamimacin suka fiyayya halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Akwai annamimacin da ya kai a ɗaura ma annabi mahaifar dabobi yana sallah, ko a watsa masa ruwan ƙazanta musamman idan zai na masallaci, ko a aza masa ƙaya a hanyar wucewarsa. Akwai annamimacin da ya kai wanda suka haɗa masa har ya bar garin da aka haife shi, ta inda suka shirya yara samari majiya ƙarfi suka zagaye ƙofar gidansa, har Allah yana cewa haƙƙin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Waja'alna min bayna aydihim saddan wa min khalfihim sadda wa aghshaynahum wa hum la yubsirun. Ku sani wallahi, ku sani gero ba warin dawa ba ne, duk yadda mace take tafi namiji. Maza a yi shiru, a dinga kama baki sai in wurin faɗin alkhairi. Bisalam.
الله إلا بالله. فمن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الخاسرون. An ce in yi jojin game da wannan muhawara da aka yi, amma kuma gashi ga manyan malamanmu a zaune, ga shugabanni, ga iyaye maza da mata. To, Amma dai bari in fara ji daga ɓangarora. Shin mazan ko matan? Mata ku ne kuka ci ko mata? To, maza in ku kuka ci ku yi kabbara mu jiya. To na ji taku, in mata sun yi ku sauti su suka ci. Mata ku kuka ci ko maza? Ku yi kabbara. To, ba zan ce komai ba, ina roƙon wata alfarma ƙwara guda ga iyaye, ga manyan malamai, ɓangaren maza da kuma ɓangaren mata. Ina son ɗaya daga cikin iyayenmu ko malamanmu wani ya taimaka min ya zo ya faɗi nashi ra'ayi game da wannan. Haka ɓangaren iyaye mata, wata ta zo ta faɗi tata game da wannan. Daga nan sai mu ji su wane ne suka canye wannan. Ina roƙo wannan alfarma daga iyaye maza ko malamai ko na. To, an ce ba sai ayi wannan ba. To, ala ayyi hali idan ana magana game da wannan al'amari, ba a cewa na maza ne ko mata ne, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tambayi sahabbai: "A ta'lamuna mal ghiba? Shin ko kun san menene ake ce ma ghiba?" Sahabbai suka ce: "A'a ya Rasulullah, ka dai gaya muna." Yace: "Dhikruka akhaka bima yakrah, shine ka ambaci dan uwanka da abin da yake kyama." Sai sahabbai suka ce: "To ya Rasulullah, in kana fi akhi ma aqul, in abin da nake faɗa ga abokin nan ko dan uwana haka yake fa?" Yace: "To ai hadha huwa al-ghiba, wannan ita ce giba. Wa illa, in ku abin da ka faɗa akan shi ba haka ba ne, faqad bahata, ka mai mummunan kirkirin ƙarya." To a yau jama'a, ka shammaci dan uwanka, ka faɗa mai wata magana wadda zai ji zafi, wannan ita ce giba. To ala ayyi halin ku yi haƙuri, ina ga da na faɗi wannan result ɗin ƙila in fece saboda kada a zaro ni. Hakikanin gaskiya kuma ba wai zan shiga mu ƴan uwa maza ba ne. Gulma da giba da sauransu da sauransu da sauransu, ko da mu maza muna yi, to muna koyo ne daga mata. Don haka hakikanin gaskiya wannan an fi samun shi daga ɓangaren mata. Allah ya shirya mu gabaki ɗaya. Maza a takbir! Da haka mata ku yi haƙuri, gaskiya mun canye ku a wannan debate. Allah ya ba mu ikon gyarawa gabaki ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Muna godiya gare su, Ubangiji Allah ya saka musu da alheri. Wannan yarar kuma da aka yaye, su gano ba yin su ba ne, yin Allah ne. Allah ne ya gwada masu, Allah ya ba su ikon sauka. Ubangiji Allah ya ba ku ikon jin tsoron Allah kan shi. Sai abu na biyu, uwayen yara. Abu na gaba, wani malami ya yi bayani kan abin da ya shahi haƙƙi na makaranta. Alhaƙiƙanin gaskiya, uwayen yara, yana da kyau ku ji tsoron Allah, mu ji tsoron Allah da mu da ku gaba ɗaya kan haƙƙin iyali. Allah subhanahu wata'ala zai tambaye mu ranar tashin kiyama haƙoƙan da Allah ya wajabta mana da mu da ɗiyanmu da
Yake wannan makaranta ita ce a gaban shi, kuma kullum yana fata Allah shi ba shi wani wuri wanda zai gina wannan, ya gina wannan makaranta fiye da yadda take yanzu, da wadatattun azuzuwa. Kuma kullum yana ta ƙoƙari da himmar ganin Allah ya hore mai ga ya kyauta ma waɗannan malamai da suka ta ƙoƙari. Tun makarantar nan tana mutum 15, yanzu tana da kusan mutum 100. So muna godiya ƙwarai da Allah subhanahu.
Ina ƙara godiya ga Allah subhanahu wata'ala da ya ba mu iko ya tsaye da mu wannan wuri. Sannan ina kira ga uwayen yara, gwargwado an san yanayin da ake ciki, amma don Allah, don girman Allah, a daure a ci gaba da wannan aikin alkhairi. Abun mamaki, lokacin da darakta na biyu ke bayani akan nasarori da matsalolin wannan makaranta, na je yana cewa suna biya kaza. Biyan malamai kuɗin makaranta ba biya ba ne. Ba ka iya biyan malami.
Iyayen yara, in ma ba wannan ƙungiya ta yara, don Allah a yi ƙoƙari a haɗa wata ƙungiya ta iyayen yara su samu lokaci a rinka zaunawa a gano shin daga cikin ɗaliban nan, tunda 'ya'yanmu ne, waɗanda uwayen suka kasa biya, To wanda adda hali sai a zo a zauna a ga da wane da wane da wane, ɗalibi nawa ne ba a biya ba, to bari mu cika mu biya. In kana da halin biyan na yaron ka guda, kila kana da halin biya ma yaro 10, to sai ka ɗauki 10. Yana da kyau haka, don duk taimakekeniya ne. Tunda Allah ya ce ta'awanu alal birri wat taqwa wala ta'awanu alal ismi wal udwan. To taimakekeniya ga aikin alheri, kake tsaya gare ka ɗai. To wannan shine zan shi ake
Ce to tun da ya laɓe ya turo ni, babu komai, insha Allah ba zan ba shi kunya ba. Na farko, ina maraba a madadin shugaban PTA, ina maraba da dukkan wanda ya zo wannan wuri, wanda muka gayyato domin ya zo ya ga abinda waɗannan bayan Allah malaman wannan makaranta suke yi muna na alkhairi da tarbiyyantar da 'ya'yanmu da ilmantar da su. Kullum ina da imani da cewa makaranta ba wurin ba da karatu ba ne kawai, makaranta wuri ne na ilmantarwa da kuma tarbiyyantarwa, don abubuwa ne guda biyu daban-daban. Kana da ilimi, in baka da tarbiyya akwai matsala. To waɗannan bayan Allah suna ƙoƙari ƙwarai, Allah ya saka musu da mafificin alkhairi. Abu na biyu, shi kan shi mu'assasin wannan makaranta, Alhaji Ibrahim ɗan Alhaji, yana miƙa godiya ga Allah, dan ni ba shi zan gode ba, amma dai Allah nake gode ma da ya ba mu shi cikin wannan anguwa, kuma Allah ya ba.
Panel of judge wanda zai yanke hukunci tsakanin waɗannan ɗalibai.
Mutum na gaba da zai sai mai karɓo karrama.
Ba wa waɗannan wanda suka taka.
Sai Muhammad Ashi, sai Ismail Sheikh Kiraka.
Alaikum salam. Hello, ina
Sai Abdulra'uf Abubakar.
Alhamdulillah.
Alhaji Muhammad, muna godiya. Sai Aliyu Sheikh Kiraka. Aliyu Sheikh Kiraka.
Allah ka bani minti 30, in na gama sai in kira ka.
Sai Alhaji Sufyan, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi da wannan gagarumin ƙoƙari. Mun gode sosai. Sai mai gabatar da kyautuka na gaba shine Alhaji Nasir Buba Mai Goro. Idan yana kusa sai ya gabato domin miƙa waɗannan shaida, certificate, zuwa ga waɗannan ɗalibai. Alhaji Nasir Buba Mai Goro. So za su karɓi wannan daga Alhaji Umar Mallaha. Wadda za ta karɓa ita ce Asiya Ibrahim ɗan Alhaji.
Sai mai karɓa ta gaba bayan ita, ita ce Asma'u Abubakar.
Amma ya haske ba.
Sai ta gaba ita ce Amina Ibrahim ɗan Alhaji. Sai ta gaba ita ce Maryam Sufyan. Sai ta gaba ita ce Maryam Sidi Abdulkadir. Sai ta gaba ita ce Aisha Sheikh Kuraka. Ɗaliba ta gaba ita ce Saudat Sheikh. Saudat Abubakar. So, Rufaida Sunusi. Maryam Baba Sa'id. Maryam Sheikh Ya'u. So, ga ta nan tana karɓar certificate shaida daga Alhaji Umar Mallaha.
Ai.
Allah ya saka da alkhairi Alhaji Umar Mallaha, muna godiya sosai, Allah ya sa a cikin mizani. Daga nan sai ajandan mu ta gaba, wadda ita ce ta kusa ga ta ƙarshe, ta ce jawabin shugaban wannan makaranta, headmaster Malam Sheikh Balalau. Malam Sheikh Mudaththir Abdulhamid Balalau.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، يا أخوة مسلمين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Da Allah duk masu ɗaukar hoto su koma, kowa ya koma wurin shi. Duk wanda suke nan, in dai ba ɗalibin da yake sauka ba ne, ya koma cikin rumfa ya zauna.
Ina mai farawa ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, wanda ya nuna mana a wannan rana da muke walimar yaran da suka sauke Alkur'ani mai girma a wannan makaranta mai albarka.
Muna godiya sosai.
Allah ta'ala ya saka musu da alkhairi, Allah ya sa sun yi karatun tsoron Allah. Abu na gaba, ina miƙo saƙon godiya ga shugabannin wannan makaranta, daraktoci da sauran malamai da manyan baƙi da suka halarci wannan taro mai albarka. Ina addu'a Allah ta'ala ya saka musu da alkhairi, Allah ya mai da su gida lafiya. Abu na gaba, ina godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya nuna min wannan rana mai albarka, ranar farin ciki na da farin cikin sauran malamai da ɗalibai da kowa. Ubangiji ya Allah, Allah da ka tara muna, Allah su tara mu Darussalam gobe aljanna. Ina godiya ga ɗimbin al'umma da suka ba da gudunmuwa, ko da ta shawara ce. Allah Ubangiji ta'ala ya saka musu da alkhairi, Allah ya saka musu da alkhairi. Abu na gaba shine zan yi jawabi bisa mun zo ƙwararren lokaci, lokaci ya riga ya ja. Za mu yi jawabin hutun da za mu tafi a wannan makaranta tun daga ranar yau da muka yi walima. Insha Allah hutun mai yawa, mai yawa, mai yawa, wanda insha Allah kwana kwana na guga kwana har zuwa kwana 7 in Allah ya yarda, zuwa ranar Asabar za mu dawo makaranta in Allah ya yarda. Ubangiji yadda muka taru na, Allah shi tara mu aljanna. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tafiyar da rana ta koma dare, mai tafiyar da dare ta koma safiya.
Tsira da amincin Allah tabbata ga annabi mu, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, da alayensa da duk waɗanda suka bi a hanyar shi da kyautatawa har zuwa ranar sakamako. A sunana Abdulmubin Sidi Abdulkadir, wanda ke jagorantar ƙungiyar matasa musulmi mai suna Islamic Youth Foundation. A yau mun zo domin mu ƙara taya wannan makaranta mai albarka na ɗalibanmu da suka sauke Alkur'ani da kuma haddatar wasu ɓangarora na Alkur'ani. Muna taya su murna, kuma mun ji daɗi, wannan walima ta mu ce. Haka kuma a madadin wannan ƙungiya ta Islamic Youth Foundation, mun isar da sako na Alkur'anai kwafi 20 ga waɗannan ɗalibai da suka sauke wannan Alkur'ani domin ba da ƙaramar gudunmawar mu gare su. Haka kuma wannan ƙungiya ta Islamic Youth Foundation akwai abubuwa da yawa da take gabatarwa, tun daga ciyarwa a lokacin watan Ramadan da kuma shirya wa'azoza na ƙarawa juna sani da lakcoci da sauransu. A kuma ƙofa ita take ga duk wanda zai ba da tashi gudunmawa a cikin wannan activities na wannan ƙungiya, zai iya kawo wa a adireshin wannan makaranta ta Aisha Academy, domin a nan wannan ƙungiya ke gabatar da meeting ɗinta da sauran wasu shirurruka nata kamar yadda makaranta ta ba da dama. Daga ƙarshe muna addu'a ga Allah subhanahu ta'ala da ya mai da kowa gidansu lafiya. Wayannan yara Allah sa abinda suka karanta albarka. Na gode, na gode. Assalamu alaikum.